Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanmu da yau, barkanmu da sake saduwa tare da ku a daidai wannan lokaci. A yau maganganun da za mu yi su ne akan waɗannan manya-manyan jarumai da kuke gani kamar haka, wato jaruman Kannywood mutum 50 da kuma mawaƙa waɗanda muka waro, waɗanda za mu gaya muku adadin shekarunsu da kuma inda aka haife su da kuma inda suke rayuwa da sana'arsu da kuma ɗabi'arsu har ma da halayensu. Jaruman Kannywood 50 muka ebo domin kowanne mu gaya muku ainihin shekarunsa da kuma mahaifarsa a taƙaice ma dai har ma dai da tarihinsa. Sai dai kafin nan bari mu tuntuɓa ko mu ce mu waiwaya ɓangaren abubuwan da kuka daɗe kuna yawan tambayar mu. Musamman ma kamar waɗanda suke sha'awar harkar YouTube channel. Kamar sababbin mawaƙa waɗanda suke so waƙoƙinsu su yawo, su suna, a san su a faɗin duniya. Kuma kamar waɗanda suke harkar comedy su kansu waɗanda suke so a san su a faɗin duniya. Da kuma waɗanda suke harkar program ko kuma project ko kuma dai wani abu wanda suke so a san su a faɗin duniya. Ku sani cewa za ku iya ɗaukar wannan namba tamu ku kira mu kai tsaye ko kuma ku bibiye mu ta WhatsApp domin mu buɗe muku sabon channel ko kuma mu ba ku, ma'ana ku siyi wanda aka tara subscribers a cikinsa ko kuma wanda ma aka buɗe shi baki ɗaya. Ma'ana wanda aka fara biya kenan. Ina waɗanda suke son harkar waƙa, ma'ana kamar waɗanda suke so za a yi musu waƙar biki, wato waƙar aure, ko kuma waɗanda suke so za a yi musu waƙar siyasa, ko kuma waɗanda suke so za a waƙe musu wata ko kuma za a waƙe musu wani. Nan ma dai ku sani cewa za ku iya ɗaukar wannan namba tamu domin ku tuntuɓe mu. Sannan ina waɗanda suke so za a tallata musu hajojinsu, kamar ma'aikatan hannu ko kuma 'yan kasuwa ko kuma dai wasu makamanta haka, waɗanda za a tallata musu hajarsu domin a san inda suke a duk inda suke a faɗin duniya. Nan ma dai ku sani za ku iya ɗaukar wannan namba tamu domin ku tuntuɓe mu. Bari mu dawo ainihin abin da ya ajiye mu dangane da tarihin waɗannan manya-manyan jarumai da kuke gani kamar haka, wato jarumai 50 waɗanda muka ware su, waɗanda muke so mu sanar da ku tarihinsu ko mu ce mu sanar da ku inda aka haife su ko kuma mu ce mu sanar da ku sana'arsu ko kuma mu ce mu sanar da ku adadin shekarunsu. Domin jarumai da yawa da ya gasu a nan mun waro su domin kowanne daga ciki muna so ku ji silarsa, ma'ana ku ji tarihinsa. Idan muka ɗauko Umar M. Sharif farko kenan. Umar M. Sharif mutum ne ɗan shekara 33 wanda aka haife a cikin garin Kaduna, kuma ya yi rayuwar karatunsa, ya yi primary school a cikin Kaduna, ya yi junior har zuwa senior a cikin garin Kaduna. Bugu da ƙari ya yi karatunsa na gaba da secondary school a cikin garin Kaduna, kuma ya fara harkar waƙarsa a cikin garin Kaduna. Duk da dai ya samu ƙalubale ta ɓangarorika daban-daban a cikin garin Kaduna. Kaɗan daga cikin tarihinsa, Umar M. Sharif ya fara waƙa duk da dai a lokacin ya sha wahalhalu ta ɓangaren waƙoƙinsa, amma dai ya samu nasara inda Allah ya taimake shi, wata 'yar uwarsa ko mu ce antinsa ita kaɗai ce ta goyi bayansa a lokacin da ya fara harkar waƙa, domin a lokacin babu wanda yake ba shi kuɗin da zai je ya buga waƙa tunda ɗan makaranta ne shi baya samun kuɗi. Amma dai antinsa ita kaɗai ce ta goya mishi baya, ita kaɗai ce take ba shi kuɗin da zai dinga buga waƙa.
Malamai da yawa suna cewa ka yi amfani da faɗar malami ba lalle sai ka yi aiki da aikinsa ba.
Duk da dai a lokacin Umar M. Sharif shahararren ɗan ball wato yana buga tsakiya wato namba 8. Amma dai duk da haka ya fi sha'awar harkar waƙa akan harkar ball.
So, wannan maganganu suna ta yawo wanda kaɗan daga cikin waɗanda suka faɗi wasu maganganu akan wannan babban sheshin malami wato Sheikh Kabiru wanda aka san shi a faɗin duniya musamman ma ɓangaren wa'azin mata kuma matan ma matan aure kenan.
Sannan idan muka ɗauko Falalu A. Ɗorayi. Falalu A. Ɗorayi mutum ne ɗan shekara 45 wanda aka haife a cikin garin Kano, kuma ya yi rayuwarsa a cikin garin Kano, ya yi primary school a cikin garin Kano, ya yi junior school ma'ana secondary school a cikin garin Kano, haka zalika ya yi gaba da secondary school a cikin Sa'adatu Rimi.
Wannan malami ya ɗauki babban ɓangare wanda ɓangaren nan nashi ba ƙaramin gigigin ɓangare ba ne wanda ɓangare ne mai matuƙar muhimmanci musamman ma idan muka yi idan muka yi la'akari da rayuwar yanzu.
Duk dai wannan bawan Allah a cikin garin Kano ya yi rayuwarsa, kuma babban dalilin da ya sa ya fara harkar fina-finai, wato harkar shirya fina-finai, akwai wani gori da wani ɗan uwansa ko kuma a ce wani abokinsa ya yi mishi inda yake cewa shi da fim har abada, har hakan ya kai su ga gori ko kuma da zage-zage har ma da duka wanda wannan dalili ne ya baiwa Falalu.
Amma sai gashi an samu wasu mata tsagirai wanda suka fito social media ko mu ce suka fito duniya suna aibata wannan malami wanda har wasu suna cewa wannan wa'azi da yake yi ba don Allah yake yi ba. Tabbas wannan abu da mutane suke faɗa abu ne wanda ko kaɗan bai dace ba kuma ko kaɗan bai kamata a ce mutane a dinga barin irin su suna yi ba.